Duniyar mutuwa kashi na 7. Ci gaba daga inda muka tsaya a baya, za mu ɗora kamar yadda ku saba ji yau da kullum. Na ce cikin kuka, ya za a yi kenan yanzu bashi shine yasa aka tsayar da ayyuka na kuma nake jin wannan tsananin zafin haka? Suka ce tabbas kuwa. Kwatsam magana ta yanke sanadiyar wani haske da ya bayyana a gare ni daga saman kabarina. Hasken da ya shafe duhun kabarina haskaka shi baki ɗaya, wani irin ƙamshi mai daɗi na fitowa daga cikinsa. Ban taɓa jin daddaɗan ƙamshi irinsa ba, sai na ji hasken ya ce, "Assalamu alaikum." Na amsa masa, "Wa alaikumussalam, waye kai?" Ya ce, "Ni ne Suratul Mulku Tabaraka, na zo ne don na nema maka rangwame wajen Ubangijinka domin ka kiyaye ni a tsawon rayuwarka. Kuma annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba ku labari cewa ina nema wa duk wanda ya kiyaye ni kuɓuta a wajen Allah." Na ce maraba da ke, surar da na haddace tun ina ƙarami nake karanta ta a cikin sallah da cikin gidana, gashi a yau ina matuƙar buƙatuwa a gare ki. Ta ce haka ne, saboda haka nema na zo nan, zan je in nema maka rangwame wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu duk wannan tsanani ya same ka ne a sabili da bashi da ake binka wannan kai sakaci baka biya ba. Sanda na ji wannan kalmar sai na ji tsanani a raina, hawaye na zubo min domin na tuno dukkan iyalaina, mamata, babana da kuma matata da sauran 'yan uwana da yarana. Kai cuna, me ya same su a bayana? Sai na tuno yarinya ta ƙaramar sanda muke waya take cewa tana so na sayo mata coko, to yanzu mai za su gaya mata in ta tambaya ina nake? Ya rayuwata za ta dawo bayan mutuwa? Ko yaya matata za ta yi a bayana? Yanzu ta zama bazawara kenan, ya za ta yi da walhalun yarana a bayana? Na dinga tunane-tunane, hawaye na ta zubo min, damuwa na ta ƙara tsananta a gare ni.
Sai na tuno yarinyata karamar sanda muke waya take cewa tana so na kawo mata koko, ta yanzu me za su ce mata in ta tambayi ina nake? Ya rayuwarta zata dawo bayan mutuwata?
Sai ta ce da ni, kaman ka tuno wani abu ko? Kada ku manta muna kan gabar da Suratul Mulk suka yi magana da wannan mamaci ne game da mafita daga ukubar da ya shiga a sanadiyar basussuka da ake bin sa bai biya ba har ya mutu. Suratul Mulk ta ce min mafita dai yanzu abu uku ne kawai. Na ce menene? Ta ce na ɗaya, ko dai wanda ke bin ka kuɗin nan ya yafe maka. Na ce ai da yawansu ma sun mance suna bi na bashi, wasu ma sun manta da mutuwata ko kuma ba su san da mutuwata ba, wasu ƙila sun mance ni ma balle su yafe min. Menene mafita na gaba? Sai ta ce mafita na biyu, ko kuma magada su biya maka bashin. Na ce yaya magadana za su san da ana bi na bashi? Ko halin da nake ciki a yanzu ni gashi ban rubuta wata takarda da take ɗauke da haƙoƙin bashi ba mutane ba, balle su biya min, domin mutuwa ta zo min ne ba zato, ban shirya mata ba, ban kuma kawo ta a nan kusa ba. Ta ce to yanzu ya rage saura abu ɗaya, zan yi maka ƙoƙarinsa, watakila ya zama sanadiyar kuɓutarka. Zan gaya maka shi idan na dawo insha Allahu, Amma yanzu na tafi. Na ce da ita, don Allah kar ki tafi, ki tsaya. Kada ki tafi, domin ina jin tsoro da firgicin duniya bisa zafin jikina da ke karuwa. Suratul Mulk ta ce, ba zan yi nesa da yawa ba, kuma zan tafi ne domin neman mafitarka. Sai ta tafi, na rage ni kaɗai cikin baƙin ciki da duhu da damuwa da baƙin ciki sun taru mini. Sai na tuno da wata addu'a. Ya Allah, wannan baya ɗebewa da wani abu don ya bar shi ko ya yi ba ko ya yi baƙunci bisa wani abu da ya ƙarar da shi, kuma ya abocin duk wani baƙo, ka ji ɗan baƙunci na a cikin kabarina. Ya na biyun dukkan guda, domin mutuwa shine kabari, ka ɗebe min kewata cikin kabarina. Sai na tuna ashe yanzu ba a duniya nake ba, na riga na wuce gidan aiki, nan ina gidan sakamako ne. Ban aune ba sai na ji sautin mahaifina mai ƙaunata yana cewa, "Assalamu alaikum." Sai na amsa masa cikin tsumaye, amma ƙasashe ba zai ji amsawata ba. Na ji yana cewa, "Ya Allah, ka yafe masa." Ku kasance da mu a cikin ci gaban shirin domin jin irin abubuwan da yake faruwa a rayuwa bayan mutuwa.